Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri. Imali ya ce, saƙona a wannan karo takensa shine tsuntsu mai wayo, wai ɗan Hausa ya ce a ƙafa ake kama shi. Man Imalu ya ce magana zan yi kan wata damfara da aka yi wa jagoran matsakaiciyar turakarmu. E, tabbas damfara zan kira ta, ta miliyoyin naira, sama da naira miliyan 500. Idan kuma da sanin lamba ɗaya lamarin ya faru, dole mu bashi fassara kala biyu, ko an wanki gara bai ankara ba, ko kuma dai abokin cin mushe ne ya bayar da aron wuka. To amma a cewar Imalu ba ma damfarar ce abu mafi ciwo ba, duk da yake haƙƙin talakawa ce tunda dai daga lalitar baitalmala aka ɗiba, amma wanda aka shiga haƙƙinsa bai ji ba bai gani ba cikin lamarin shine abin ji. Aka rataya masa jakar tsaba, 'yan tsaki suka riƙa binsa suna tsatsaka bayan dakatar da shi daga aikinsa ba bisa ka'ida ba. Malu ya ce idan wasunku za su iya tunawa, a shekarar da ta gabata bisa umarnin turakar mulki an kama wani shugaba a ɗaya daga cikin tsangayin koyar da ilimin kiwon lafiya a wannan alƙarya tamu. An gurfanar da shi ma a gaban kuliya saboda zargin ya saci kuɗin makaranta. Wanne tudu wanne gangare, sai kuma muka ji a ranar 24 ga watan Fabrairu na ita waccar shekara kenan da kanta rumfar mulki ta janye tuhumar da take masa a gaban kuliya, ta ma ba shi haƙuri, lamarin da ya kawo ƙarshen zargin da aka yi masa mara tushe ko makama. To amma inda gizo ke sakar, a cewar Imalu labarin ba a kansa ba ne, akan waɗanda suka fake da shi ne suka damfari lamba ɗaya, ko kuma in ce suka damfari al'ummar Turaka, sun nemi miliyoyin kuɗaɗe domin yin wasu hidimomi na tsangayar da yake shugabanta da almajiran cikinta. Aƙalla sama da naira miliyan 500 ƙarƙashin jagoran turakar mulki ta masu ikirarin amana, kuma lamba ɗaya ya sahale an biya waɗannan kuɗaɗe waɗanda dukkaninsu damfara ce, ko mu ce fashi da biro da tsakar rana. Kuma bayan waɗanda suka yi ɓarnar sun ga za ta tashi, sai suka shirya takardun ƙarya domin ɗora laifin ɓacewar waɗannan kuɗaɗe a kan wancan shugaban tsangaya da aka dakatar. To amma domin sauƙaƙa wa fahimtar ku, bari na yi muku dalla-dalla domin gane dalilin fitar da waɗannan miliyoyin kuɗaɗe. Malu ya ce fara dai ƙarƙashin ofishin wata mata da a baya take da ikon zartarwa a gundumar kula da sha'anin lafiyar mutanen wannan alƙarya, mai babban suna irin na mahaifiyar ɗan gata, da sahalewar bokan Turai, wato babban baturen zartarwa a gundumar, wanda shi ma sunansa ke kamanceceniya da wata kalma wadda mutane ke yawan neman ta domin sanin dawan gari. Su ne suka tsara takardu daban-daban zuwa ga lamba ɗaya domin a basu waɗancan miliyoyin naira da sunan za a yi wa almajirai gata domin auna fahimta, da kuma kalmar nan da a turance ake cewa indexing, tunda dai kun san na gaya muku fanni ne na kula da lafiyar jama'a. Malu ya ce na gama takardar da suka rubuta suna neman miliyoyi domin wai a yi aikin haɗin gwiwa a fannin ilimin almajiran tsangaya da a turance shi ma kuke kira affiliation, wanda tun kafin su rubuta takardar shi wancan tsohon shugaban tsangaya da aka sauke ya kammala wannan aiki, amma sai suka ce sun yi wannan affiliation da wata tsangayar lafiya da ke wata ƙaramar turaka wacce sunanta idan ka cire haruffa biyu na ƙarshe ke kamanceceniya da sunan halittar ɗan adam mai ji amma ba ta iya mayarwa, kuma sai da lamba ɗaya ya bayar da approval. A taƙaice dai, a cewar Imalu, waɗannan mutane sun yi amfani da raunin sabuwar shugabar da suka kai waccar tsangaya bayan dakatar da shugabanta na baya saboda danganta shi da wancan zargi, da yake sun san tana da lam'a, hasali ma bata cika sharuɗa da ka'idoji na kaita wannan kujera ba, sai suke sarrafa ta yadda suka ga dama wajen yin kowace irin barna da kuma lulluɓe hanyar da za a iya gano wannan barna tasu. Ita kuma take bayar da kai bori ya hau, tunda dai an ce abokin cin mushe wai ba a hana shi aron wuka. Man Imalu ya ce na ma ji cewa da umarnin abokanan birminta na sama ta nemi a ɗauke manyan ma'aikata har guda 18 daga wannan tsangaya saboda suna da cikakkun takardu na cancantar riƙe wannan matsayi da take kai ba bisa ka'ida ba. Ita ma dai sabuwar shugabar tsangayar sunanta na farko yana yin kamanceceniya da wata kalma da ake aiwatar da ita idan za a yi bankwana da baki, kuma har yanzu tana nan tana baza mulki a wannan tsangaya, ana haɗin baki ana tarawa da ɗebewa tsakaninta da na sama da ita.
Imalu ya ce yanzu dai babban abin lura da nake son an karar da lamba 1 shine shi wancan tsohon shugaban tsangayar da aka dakatar ba bisa ka'ida ba, me yasa ba za a mayar da shi gurbinsa ba tunda kun janye korafinku a gaban kuliya bayan gano cewa ba shi da hannu a batan waɗancan kuɗaɗe? Sannan me yasa ba za a kamo tare da hukunta waɗanda suke da hannu a sace waɗannan miliyoyin kuɗaɗe ba? Shin saboda 'yan cikin gida ne ko kuwa dai saboda suna kai ritan ne? Domin na ji shi kansa tsohon shugaban masu yaƙi da rashawar alƙaryar mu ya nemi a bashi bayanan shige da ficen kuɗaɗen daga gundumar tasarrafi da baitulmalin jama'a, amma an hana shi. Anya babu wata a ƙasa kuwa? Bayan Imali ya ce ya mai girma jagoran matsakaiciyar taraka, muddin ba so kake jama'a su ci gaba da jaddada kalmar shan makal ba, to akwai buƙatar ka bincika wannan al'amari tare da ɗaukar matakin gyara ko don kiyaye haƙƙin wanda aka zalunta ba tare da ya aikata laifin komai ba, da kuma killace silallan jama'a da kace za ka yi ba za ka bari a saci ko sisin kwabo ƙarƙashin kulawarka ba. Domin fani Imalu, kullum ina jaddada maka wannan kalma, adalcinka ne kaɗai zai kwance ka a sarƙa ranar tsayuwa gaban sarkin da ba shi da abokin tarayya. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba.